Dalilul khawf nan ne ko? Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Dakhirina ay zalilin, za su shiga cikin wuta suna kaskantattu, wulakantattu. Ka shiga wuta kuma a wulakanci. Allah ya tsare mu. Nan ne ko? Wa dalilul khawfi, ko ba haka ba ne? Wa dalilul khawfi, dalilin tsoro, cewa an zaka ji tsoro, shi tsoro ɗin nan da aka ce khawfu, tsoro, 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 tsoro. To ita shari'a tana ma tsoro kallo kashi uku. Akwai wanda ake kira khawfu ibadatin wa ta'azimin wa sirrin. Khawfu ibadatin wa ta'azimin wa sirrin. Tsoron da zai sa ka kana jin girman wanda kake tsoro, kana kuma bautawa wanda kake tsoron a matsayin tsoron ma ibada ne. Sannan ko a ɓoye ne kana jin tsoronsa, ko bai ganka ba, ko baka gan shi ba, kana jin tsoronsa. To wannan tsoron shine ba a wa kowa sai Allah. Fala takhafuhum wa khafuni, kar ku ji tsoron su, ni kadai za ku ji tsoro. Sannan kuma akwai alkhawfu ɗabi'i, tsoro irin na ɗabi'a. In ka ga maciji ko kunama duk suna da guba, ko kaga zaki, ko kaga kura, ko damusa, ko mugun dawa, ko malu, ko sauran abubuwa, ko kyarkeci, duk waɗannan ka gansu ka gudu. To gudun da kai ɗin nan ka samu tsira, ana kiransa alkhawfu ɗabi'i. In kana da jarumta kuma ka fuskance su a yi ta ta ƙare. Alkhawfu ɗabi'i ne, in ka gudu a nan ba za a zarge ka ba. Akwai kuma alkhawful Muharram. Alkhawful Muharram shine mutum ya ɗauke tsammani daga samun rahamar Allah, ko kuma ya dinga yi ma wani biyayya a cikin abin da akwai saɓon Allah a ciki saboda tsoron kai ya masa wani abu a duniya. Wannan shine khawf na haramun. Wancan kuma khawf na ibada, wannan kuma khawf at-tabi'i al-jibilli. Saboda wanda ake magana a kai cewa an ka yi shi ka bauta wa wani shine khawfu ibadatin wa ta'azimin wa sitrin. Irin tsoron da in ka ji shi za a ce ka bauta ma mutum da wannan tsoron. Wa dalilul khawfi qawluhu ta'ala fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na ni kadai in kun kasance kuna da imani. Aka ji tsoron wani zai maka arziki ko zai ma talauci ko zai baka ko zai hana ka, ba a wa kowa wannan tsoron sai Allah. Man ka ga abin tsoro sai ka gudu. Wa dalilin raja, sai kuma dalilin ƙauna da fata da kwaɗayi da sa rai da ƙwalama na abin da ke wurin Allah. Qauluhu ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake tsammani yake sa ran haɗuwa da mahaliccinsa, to me ya kamata yayi? Falyamal amalan salihan, to ya tashi yayi aiki amma fa mai kyau. Sannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, kada ya haɗa kowa da Allah a cikin bauta. Indai kana son ku gamu da Allah lafiya, to kai aiki mai kyau kuma kakka ɓata shi da shirka. Shi abin da ake kira arraja shine tsama'ul insani fi amrin qaribil manal, kai fatan samun wani abu da yake da sauƙin samu, shine raja. Fata zai iya zama arraja, mutum yana fatan samun wani abu da zai amfane shi a duniya ko wani abu da zai amfane shi a lahira. To shi yasa Ibnu Qayyim ya ce ita ibada ana gina ta akan almahabbatu wal khawfu war raja'u, ganin girman da soyayyar wanda kake bautawa. Ba zai yi ka bauta Allah baka son sa ba, ba zai yi ka bauta Allah baka ganin girman sa ba, ba zai yi ka bauta wa Allah baka kwaɗayin ka samu wani abu da gare shi ba, ba zai yi ka bauta Allah baka tsoron haɗuwa da azabarsa ba. Da ka bauta waɗannan su ne rukunanta na zuci: ganin girman wanda kake bautawa, Ƙaunar wanda kake bautawa, fatan samun rahama daga wanda kake bautawa, tsoron gamuwa da azaba daga wanda kake bautawa. Zaka duk wanda kaji ya ce ni ba na bauta Allah dan aljanna ko dan wuta, bai san Allah ba ne, bai san Allah ba. Da ya san Allah ba zai faɗa ka ko? Tunda mafi girman addu'a fa da Annabi alaihi salatu wassalama yake yi, wacce kuma Allah ya koyar da ita a Alƙur'ani, da ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ko? To ka gani, rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lil-zalimin min ansar. Saboda haka ka ce Allah ya tsare ka wuta, ka yadda da girman Allah ne, cewa yana ma da abin da za a ji tsoro. Amma kana jin Allah bai da abin da ake kwaɗayi, Allah bai da abin da ake tsoro, raina Allah kai. Kuma wanda zai faɗa hakan sai ka gan shi a gidan wani mai mulki, ko a gidan wani ɗan kasuwa, ko a gidan wani mai abin hannu. A to tunda ka ce ba ka san na Allah, za ka tafi neman na wani wanda shi ma na Allah ne aka bashi. Saboda haka mu muna kwaɗayi na samun rahamar Allah, ko muna tsoro daga azabar Allah. Wani matashi ne bai da lafiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je dubo shi. Sai ce, a kake jin zuciyarka? Yace ina kwaɗayin rahamar Allah kuma ina tsoron zunubi na. Yace ba wanda zai gamu da Allah haka sai Allah ya yafe masa. Ka je wa Allah da kwaɗayin zai ma rahama da kuma tsoron abin da ka aikata na zunubi. Cikin manyan tabi'an nan ne aka ce wani ya haɗu da wani, sai ji ya ce alhamdulillah astaghfirullah, alhamdulillah astaghfirullah. Shi iya zikirin da yake kenan. Can ya ce alhamdulillah, in aka daɗe kuma sai ya ce astaghfirullah. Sai malamin ya ce masa, to kai yaya abin naka yake ne? Can sai ka ce alhamdulillah, in ka nisa kuma sai ka ce astaghfirullah. Yace wato idan na tuno abin da Allah yi min na ni'imomi, ni'imar musulunci, ni'imar lafiya, ni'imar kasancewa a al'umma annabi, ni'imar saukar da Qur'ani, ni'imar sallah, ni'imar azumi, ni'imar musulunci, ni'imar kaza, to sai gaba abin da zan ce wa Allah sai dai ce alhamdulillah. Sannan na tuno zunubi na da laifuffuka na da taɓargazata da kurakuran da na yi, sai in ce astaghfirullah. Sai wani malam ya ce to ai karatun ya ƙare a nan. Kai wannan ka ma samu darajar masu karatu ba baka karatu ba. Yace duk zagayen da muke mu ma nan muke so mu iso, kai haka isa gurin. Ai wannan shine rayuwar. Ka ji kai ba kowa ba ne, Allah shine mai kowa. Ka ji kai ba komai ba ne, Allah shine mai komai. Ka ji abin da kake bai isa ba, abin da aka yi maka shine ya isa. Ka ji abin da kake yi baka dogara da shi ba, abin da ka dogara da shi rahamar Allah. Abin da Allah ya maka kana godewa, abin da kai na kuskure kana neman gafara, ya nuna ka san wanda kake bautawa kenan. To da haka wanda ya haɗu da Allah a haka, Allah ba zai karya masa zuciya akan ka zo a wurin Allah kai ba kowa ba, kuma ka ɗauka Allah shine kowa, shine mai komai. To ba za ka gamu da Allah da wannan Allah ya tabar da kai ba. Kun ga wannan shine wato abin da ake so zuciyar mutum ta kasance. Wa dalilu tawakkuli, to sai ibada ta uku.